Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bushara ce guda biyu dangane ga masu bibiyan mu a shafukanmu da muke gabatar da karatuttuka da wa'azi da faɗakarwa da jan hankali da nusantarwa. Shafinmu na wanda yake ɗauke da sunana, wanda adadin followers suka kai 1,600,000. Domin buɗe kuma wani shafi mai suna Darus Sunna Studio, wanda shi ma wannan za mu dinga kawo ko kuma za mu dinga ɗora a program ɗin da muke gabatarwa na karatuttuka wanda ake a mako. Ranar Juma'a muna gabatar da karatun Kitabun Tauhid a majalisin Ansaru Sunna da ke Fage. Sannan ranar Talata ana gabatar da karatun Muwatta Malikin a majalisin Abdulrahman bin Auf da ke Ƙofar Wambai, gidan Alhaji Yusuf Fantiya. Sannan kuma raguwan karatuttuka kamar Arrahiqil Maktum wanda ake gabatarwa a Darus Sunna Nabawiyya, da kuma ranar Alhamis da muke yin shiri mai suna Addini da Rayuwa. Akwai kuma wani sabon shiri guda biyu. Ɗaya shine kundin tarihi a sabon zango, wanda za a fara sauraron sa kwanan nan insha Allah. Za mu ɗauko tarihi tun daga Annabi Adam har ya zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan za mu ba da tarihin dauloli guda 30 da aka yi na musulunci, da kuma dalilin kafuwarsu da dalilin rauninsu da dalilin faɗuwarsu har ya zuwa daular shi Usman dan Fodiyo. Sannan kuma na uku shine za mu buɗe wani lokaci da za a dinga yin tambayoyi da amsa kai tsaye, wanda za mu ba da layi wanda za a dinga bugowa a duk mako, za a dinga yi sau ɗaya, shi ma za a dinga gabatarwa. Sannan akwai musan annabinmu, wanda shi ma program ne wanda za a dinga bayani akan tarihin manzo Allah da rayuwarsa da abubuwa da suka shafe shi na gidansa da iyalinsa da karantarwarsa da sunnarsa da abubuwa da suka shafi wannan bangarori na dala'il da khasa'is da shama'il da kuma tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ya yi wa wannan karantawa da muke albarka, ya ba mu lada, kuma Allah ya ƙara mana ilimi da basira. Masu bibiyan mu kuma muna sauraron shawarwarinsu da kuma sauran abubuwa da ya shafi wannan. Wassalamu alaikum.